Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijinki Mijina Ne na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Murmushi Gimbiya ta fi su ta yi, sannan ta ce, "Ɗan saurayi, kana da kyau, sai dai fa baka ga mata ba. Domin kuwa baka burge ni ba, saboda haka ka ja tsumman rayuwarka ka ƙara gaba. Domin ni na fi ƙarfinka, don ni ba sa'ar aurenka ba ce." Sauka ta a kan lilon ta yi tafiyar ta, bayanta kuwa suka mara mata baya. Shi ko saurayin mamaki ne ya cika shi. Jikin shi a sanye ya bar gurin ya nufi fadar mai martaba Abdulgaffar. Gimbiya Dija. Gimbiya Dija ce kwance a ɗakinta akan katifa tana kuka wiwi. Mahaifiyarta ce ta shigo ta zauna a gefenta. Sannan ta ɗago kan ‘yar tata ta ɗaura a kan cinyarta, sannan ta ce, "Lafiya Dija? Kukan me kike yi?" Gimbiya Dija ta ce, "Umma, ina son saurayina Yarima Faisal, amma Gimbiya ta fi su ta raba ni da shi. Ya ba zan yi kuka ba? Dole ne in yi kuka domin Gimbiya ta cuci rayuwata. Shin ma me zan mata in huce ne? Domin ina tunani kamar Gimbiya ta fi su tana baƙin ciki ne akan Yarima Faisal. Bai so ta ba, amma ya so ni, shi yasa ta kore shi, kowa ya rasa. Kowa ya rasa. Shin ya zan yi ne Umma?" Ki yi shiru ‘yata Dija. Tabbas hakan ma zai iya yiwuwa Gimbiya ta fi su tana baƙin ciki da ke ne, amma kin san me? Abu ɗaya za ki yi mata ki wuce, shi ne ki auri mijin da za ta aura, ma'ana idan ta gama ruwan idon ta fitar da mijin aure ta aure shi, ke ma ke sai ki aure shi. Tabbas Umma, shawarar mu ta zo ɗaya, lallai mijinta mijina ne. Ƙwarai kuwa Dija, domin ni ma a lokacin 'yan matancinmu na so Yarima Abdulgaffar, wato mai martaba na yanzu. Amma Sarauniya Murjanatu ta aure shi, duk da ba wani son ta yake ba, amma sai da ta yi ƙulle-ƙullen da ya so ta. Saboda haka ke ma sai kin yi duk wani ƙulle-ƙullen da za ki yi kin auri mijinta. Tabbas ki shirya. Gimbiya ta fi su. Ga ni nan zuwa gare ki, domin mijinki mijina ne. Gimbiya Dija ta ayyana a cikin ranta. Wani saurayi ne mai ji da ƙarfi yana ta gudu a cikin dokar daji. Gudu yake yi sosai a cikin dajin nan, wanda dajin yana ɗauke da sahara. Don kuwa sahara har rufe wa saurayin fuska take yi, amma sam saurayin bai damu ba, kawai gudu yake yi da iya ƙarfinsa. Wasu mutane a can gaban saurayin su ma suna gudu suna jan wasu mutane da suka ɗaure su da wata sarƙa mai ƙarfi. Wayanda aka ɗaure ɗin kuwa da ƙyar suke iya tafiya, amma haka mutanen nan suke jan su saboda zalunci. Shi kuwa wannan saurayin ga dukkan alamu azzaluman mutanen nan yake so ya kama. Ai kuwa ƙara azamar gudun da ya yi, yayin da ya yi wani tsalle kawai sai ga shi a gaban azzaluman nan. A cikin azzaluman wani ya kansa da mugun makami zai kwaɗa masa, ai kuwa da azama shi ma saurayin ya nufe shi. Ya sa ƙafafunsa ya kwashe shi a gurin. Ai kuwa mugun ya zube a gurin, ga shi kusa da wani rami ne mai zurfin gaske. Ai kuwa saurayin ya sa ƙafarsa ya tura mugun cikin wannan ramin. Nan fa sauran azzaluman suka tsorata da shi. Su kuwa mutanen da suka kama sai addu'a suke Allah ya sa saurayin mai cetonsu ne a hannun waɗannan azzaluman. Babban cikin mugayen ne ya yi magana ya ce, "Kai ɗan samari, daga ina kake kuma me kake nema?" Cikin tsawa da ƙaraji ya ce, "So nake ku bani waɗannan mutanen da kuka kama in tafi da su." "Ta yaya kake tunanin za mu baka mutanen nan? Mu ma sa mu aka yi mu kamo su, don haka ba za ka iya ƙwatar su ba a hannunmu." "Shi kenan, tunda haka kuka ce, ni kuma zan ƙwace su ta ƙarfi a hannunku, domin yau sai na kawo ƙarshen zaluncinku." Nan fa azzaluman suka fusata, ai kuwa wasu daga cikinsu suka yo kansa, nan fa ya fara fafatawa da su har Allah ya ba shi nasara. Duka ya yi musu duka kuma ya jefa su a cikin rami mai zurfin nan wanda ba a sake jin ɗuriyarsu ba. Yana haki ya kalli mutanen da azzaluman suka sato, maza da mata, ya ce, "Daga ina suka sato ku?" Wani ne a cikinsu ya ce, "Muna cikin tafiya ne a mota a kan titi, shi ne da muka shigo daji suka tare mu. Suka ce dukkaninmu mu fito waje. Shi ne kuwa suka shiga dukanmu suka kaɗo mu cikin dajin nan har Allah ya kawo mana kai domin ka cece mu." Saurayin cewa ya yi su ne masu garkuwa da mutane waɗanda sun fitini ƙasar nan, suna da cutar da jama'a, su kuma kashi na kashewa.
Amma ba damuwa, ni sai na kawo ƙarshen su domin ni ba na son in ga ana cutar da mutane. Godiya mutanen suka ta masa, shi kuwa har bakin titin azzaluman suka taro su ya kawo su inda mutanen suka tambayi sanin sunansa da kuma daga ina yake. Murmushi ya yi, ban san daga ina nake ba, sannan ban san waye ni ba, amma tabbas ni ɗan ƙasar nan ne. Kuma ba zan goyi bayan zalunci ba. Abin da na sani a kaina shine za ku iya kira na da Iqbal domin shi ne sunan da kowa ke kira na da shi. Godiya tare da addu'a mutanen suka kai masa inda suka shige motarsu. Direba ɗin ya ja suka bar gurin suna ɗaga wa Iqbal hannu. Shi kuwa Iqbal cikin dajin ya koma, ko me zai je ya yi oho. Sarauniya Kaltum ce ranta ɓace a cikin ɗakinta sai kaiwa da kawowa take yi tana wuce. Gimbiya ta bi su ce ta shigo ɗakin da sauri ta ce, ga ni mama. Lafiya, me aka miki? Cikin fusata Sarauniya Kaltum ta jiyo ta ce, ina kika shiga Gimbiya ta fi su? Yau an ci min mutunci a masarautar nan. Ƙarya kenan. Ba wanda ya isa ya ɓata ran Sarauniya uwar Gimbiya. Ƙarya kenan ma. Ba wanda ya isa ya ɓata ran Sarauniya uwar Gimbiya a masarautar nan ya kwana lafiya. Maza mama sanar da ni wa ya ɓata miki rai a fadar nan in je in yanke masa hukunci domin kuwa ba a taɓa mu a kwana lafiya. Ai ban sani ba, ina can gurin shashashan baƙon da mai martaba ya turo min. Ba kowa ya ɓata min rai ba yau face Yarima Okasha da shi da uwarsa. Uwarsa ta faɗa min maganganun banza son ranta. Zan mare ta domin in huce, yaron nan ya zo ta bayana ya riƙe min hannuna. Ya hana ni marin mahaifiyarsa sannan ya sassoka min baƙar magana. Cikin fusata Gimbiya ta fi ta ce, ki kwantar da hankalinki mama. Ina marinta kike so ki yi? An gama. Juyawa Gimbiya ta fi su ta yi ta fice a sashin a fusace. Ita kuwa Sarauniya Kaltum cewa ta yauwa Gimbiya ta fi su. Ta fi sauran mata. Na san za ki iya, kar ki raga musu ko kaɗan. Ita kuwa Gimbiya ta fi su kai tsaye sashin Sarauniya Hafsa ta nufa inda ta shiga cikin tafkeken falon Sarauniya Hafsa. Sarauniya Hafsa kuwa tana zaune tare da bayinta da kuyanginta suna ta hidima, ta ji ana baiwa, baiwa, baiwa Hafsa. Gimbiya ta fi su ta gani a tsaye a gabanta sai huci take yi. Tashi ita ma Sarauniya Hafsa ta yi ta ce, lafiya? Baki iya sallama ba ne ko ke ba musulma ba ce? Ɗaga hannu Gimbiya ta fi su ta yi za ta kwaɗawa Sarauniya Hafsa mari, ta ji an riƙe hannunta. A fusace ta juya ta ga Yarima Okasha ne. Ɗaga hannunsa ya zai kwaɗa mata mari amma ta kauce ta zille bai same ta ba. Wani juyi Gimbiya ta fi sai tana juyowa ta wanke Yarima Okasha da maruka lafiyayyu har biyu. Ji kake yi tas tas. A fusace Yarima Okasha ya cire takobi a jikinsa zai sare kan Gimbiya ta fi su, amma Gimbiya ta fi su ta yi wani tsalle ta bar gurin ya sari kujera. Nan ta hango wani takobi a rataye a can gefe a falo ɗin kuma na Yarima Okasha ne. Ai kuwa ta zari takobin ta yau kan Yarima Okasha. Za ta cire mai wuya. Kauce mata shi ma yayi, nan fa suka shiga yagar junansu, kowa yana kaucewa juna. Har Yarima Okasha ya yi nasarar yankar Gimbiya ta fi su a gefen fuska. Ai kuwa ta yasar da takobin hannunta domin ta tsani tabo a jikinta, gashi kuma yanzu an yanke ta a fuska. Yarima Okasha ne ya kanta zai caka mata takobi, a razana Sarauniya Hafsa ta ce, a'a Yarima Okasha, kar ka yi haka, idan ka kashe ta me za ka faɗa wa mahaifinka? Na roƙe ka, ka ƙyale ta. A'a Umma, ki ƙyale ni in kashe ta kowa ya huta, idan na kashe ta zan sanar da mai martaba cewa hari ta kawo min, ni kuma na yi ƙoƙarin kare kaina. Gimbiya ta fi su kuwa ficewa ta yi a sashin zuciyarta tana ƙuna saboda yanka ta da Yarima Okasha ya yi a fuska. Ita ko Gimbiya Hafsa cewa ta yi, a'a Yarima Okasha, ka san ni ba na goyon bayan ƙarya, don kuwa kai ka fara ɗaukar takobi, ita kawai marin ka ta yi. Amma Umma, ai ko ni ban kawo mata hari ba, ita za ta iya kawo min. Kawai ni kare kaina ne, shi ke na Yarima Okasha na ji. Kawai a bar maganar nan domin kuwa idan mai martaba ya ji ransa zai ɓaci. Don kuwa ba uban da zai so ‘ya'yansa su yaƙi junansu. Sarauniya Hafsa bata sani ba shine jakadiya tana laɓe tana jin komai. Don kuwa har faɗan da Yarima Okasha da Gimbiya ta fi suka yi duk akan idonta ne. Don kuwa yanzu ma tana gama jin komai ta ruga ta bar gurin. Ta nufi fadar mai martaba. Gimbiya ta fi su kuwa kai tsaye ɗakin da ta nufa zuciyarta na mata ƙuna. Kai tsaye bakin wani kafcecen miro ta nufa don ta duba fuskarta. Ai tana ganin fuskarta a madubin ta sa hannunta ta naushi madubin har sai da madubin ya tsage.
Kayan makeup ɗin ma da ke kan madubin ta sa hannu ta ture su gabaki ɗaya, wani irin huci mai zafi take fitarwa tana numfashi da sauri da sauri. Gimbiya Dija ce ta shigo ɗakin cikin takunta na ƙasaita, amma duk ƙasaitar ta in Gimbiya ta fi suna gabanta sai ta ji ita ba kowa ba ce. Bayan ta Gimbiya Dija ta dafa ta ce, "Lafiya? Gimbiya ta fi su, me ke faruwa? Wa ya ɓata miki rai kike irin wannan hucin tamkar zakanya?" Tasowa Gimbiya ta fi su ta yi ta fuskanci Gimbiya Dija kuwa wata dariya ce ta zo mata da bata shirya yin ta ba. Gimbiya ta fi su kuwa kufula ta ta ƙara ɓata rai. Gimbiya Dija kuwa cewa ta yi, "Haƙuri ƙawata, gaskiya wannan zanen ya miki kyau sosai. Wa ya yi miki?" Ta ƙarasa faɗa tana ƙunshe damuwarta. Gimbiya ta fi su kuwa cewa ta yi, "Ina ruwanki da wanda ya min tunda har dariya kike min? Kin san dai duk cikin masarautar nan in ba ke ba ba wanda ya isa min dariya. Saboda haka ina so ki kira min doctor yanzu ya zo ya bani duk maganin da zai ɓatar da zanen nan, kuma tabbas Yarima bai ci bilis ba, sai na rama fiye da wanda ya min." Gimbiya Dija kuwa a zuciyarta cewa ta yi, "Kaɗan ma kika gani Gimbiya ta fi su, duk da kina ɓoye min ai na san duk abin da ya faru. Ba za ki san baki da wayo ba sai mijinki ya zama nawa, saboda haka mu zuba mu gani don ba zan taɓa ƙyale ki ba tunda kika kore min masoyina." Jakadiya kuwa da saurinta ta isa fadar Mai Martaba Abdulgaffar. Bayan an ba ta izinin isa gurin Mai Martaba, da saurinta ta duka a gaban Mai Martaba. Cikin haki ta ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya huci zuciyarka. Haƙiƙa yau na ga abin da ya bani mamaki da idanuna, domin kuwa Yarima Okasha da Gimbiya Maryama wato Tafisu na gani suna yaƙar junansu da takobi, kuma a fadar amarya uwar Yarima Okasha wato Sarauniya Hafsa. Abin da kike faɗa kin tabbata gaskiya ne Jakadiya?" "I ranka ya daɗe, tabbas haka ne." "Shi kenan Jakadiya, ki tashi ki je. Mai Martaba ya ce sannan ya ce ki shaida wa Gimbiya Maryama ina son magana da ita a fada." Jiki na rawa Jakadiya ta tashi ta bar fada ta nufi sashen Sarauniya Kaltum. Sarauniya ce a zaune kan kujerarta da ke falo ɗin a gefe, wanda tsarin kujerar irin na sarakuna ne. Bayi da kuyangi ne suke ta mata tausa, wasu kuma na ayyukan goge-goge. Jakadiya ce ta shigo da saurinta ta sallama a bakinta, zubewa ta yi a gaban Sarauniya Kaltum tana haki. Kallonta Sarauniya Kaltum ta ce, "Lafiya Jakadiya, daga ina kike?" Cikin rawar murya Jakadiya ta ce, "Allah ya huci zuciyarki ranki ya daɗe. Lallai yau mai martaba ransa ya ɓaci matuƙa domin ya ce min in shaida wa Gimbiya ta fi su yana son ganin ta." "To wa ya ɓata masa rai Jakadiya? Kuma ma Gimbiya ta fi su dan yau ban ganta ba tun safe har yanzu bata shigo ba." Dan ƙari maƙari. Yanzu duk abin da ya faru a gidan nan yau baki da labarinsa. Cikin ɓacin rai Sarauniya Kaltum ta ce, "Jakadiya, in za ki faɗa min ki faɗa min, ba na son wani kwane-kwane." "Hmm, ranki ya daɗe." Nan Jakadiya ta kwashe komai da ya faru tsakanin Gimbiya Tafisu da Yarima Okasha. Ta faɗa wa Sarauniya Kaltum. Rai a ɓace Sarauniya Kaltum ta ce, "Ina Gimbiya Tafisun take? Wato abin da su Hafsa suka so yi kenan, su kashe min ‘ya su kuma samu mulki, to wallahi ƙarya suke yi, ni sai na yi maganin su." Ficewa ta yi fu, bayi da kuyangi suka bi bayan ta, kai tsaye ɗakin Gimbiya Tafisu ta nufa. Tana shiga ɗakin bayi suka jira ta. Bayin suka jira ta a bakin ƙofa, Jakadiya kuma ta bi ta. Gimbiya ta fi su na zaune, wata likita na mata dressing ɗin gurin. Yankan da Yarima Okasha ya mata, Gimbiya Dija kuma tana zaune a gefen Gimbiya ta fi su. Sarauniya Kaltum maganin na ganin ciwon ta ce, "Haka suka miki? Lallai ba zan yarda ba, dole ne mai martaba ya ɗau ƙwaƙƙwaran mataki a kansu, ko kuma na ɗau hukunci da hannuna." Tashi Gimbiya ta fi sai ta ce, "Ai dama ni ma ba ƙyalewa na yi ba. Tabbas sun kusa barin masarautar nan, muddin nawa mulki sai na kore su a garin duka." Gimbiya Dija ce ta tashi ta ce, "Haba Gimbiya ta fi su, ki ringa tunawa fa. Ke fa mace ce, aure shi ya kamace ki ba wai mulki ba." Cikin hasala Gimbiya ta fi ta ce, "Wai meye naki ne Gimbiya Dija da tsarin rayuwata? Ko kina baƙin ciki ne? To bari ki ji, in za ki yi kallo kawai ki yi kallo, ki tsaya iya matsayinki ya fi miki." Sarauniya Kaltum kuwa cewa ta yi, "Maza mu je Gimbiya, mai martaba na neman ki." Fu Gimbiya ta fi su ta yi gaba, ita ma Sarauniya Kaltum ta bi bayan ta da sauran bayi da jakadiya. Gimbiya ta fi su ce ta fara shiga fadar mai martaba, ta yi sallama aka mata iso a kujerar da ta saba zama ta kusa da mai martaba.
Ta zauna, sannan ita ma Sarauniya Kaltum ta zauna. A ɗayan gefen mai martaba kowa ya fita a fadar sai da makusantan mai martaba da kuma Gimbiya da mamanta. Sai jakadiya. Gimbiya ta fi sai ta ce, "Barka da wannan lokacin, ranka ya daɗe." A'a Gimbiya. Ta riƙe gaisuwarki. Ba na buƙata, wato ni na zama mutumin banza a gare ki. Na turo miki miji kika wulaƙanta shi. ‘'Ya'yan sarakuna nawa na turo miki da waɗanda suke kawo kansu, amma a cikinsu kika kasa fitar da miji. Hakan bai yi miki ba. Har kika je kina yaƙar ɗan uwanki. Saboda amma mai martaba, ai Gimbiya ta fi su ba ita ta fara ɗaukar takobi ba, Okasha shine wanda ya fara. Ita kawai ta kare kanta ne. Sarauniya Kaltum ta ce, amma ko menene ai ita ta je sashin su. Saboda haka kar ki ƙara sa baki a cikin magana ta, Sarauniya. Ka yi haƙuri mai martaba, amma ɗiyata mulki take son yi, tunda ita ce babbar ɗiya a masarautar nan. Ki yi min shiru, Kaltum. Mai martaba ya faɗa a tsawace, sannan ya ce, ni dai mai martaba Abdulgaffar, tunda har Gimbiya Maryama tana da ƙarfin da za ta yaƙi ɗan uwanta. Saboda haka na sa gasa a kanta, duk wani matashi da ya san zai iya aurenta, ko ɗan sarki ne, to zai yi faɗa da ita. Duk wanda ya ci galaba a kanta shi zai aure ta. In kuma ba a samu wanda ya galaba ba a kanta ba, to za su gwabza ita da Yarima Okasha. Duk wanda ya nasara shi zai yi mulki. Kuma nan da sati ɗaya za a gudanar da wannan gasar, kuma wannan magana ta ce ni mai martaba Abdulgaffar. Hatta talakawan gari ma suna da damar shiga wannan gasar. Saboda haka a faɗa wa kowa don ya halarci wajen gasar. Mai martaba yana gama faɗa ya tashi ya bar gurin ya fice ma a fadar gabaki ɗaya, hadimansa suka mara masa baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.